Daga zuciya abin yake, daga zuciya. Daga zuciya, saƙon ya kai wa idaniya. Daga zuciya, saƙon har ga idaniya.
Dama tun daga cikin gida zuciya ke gaya min cewa muradinta ne a ƙofar gida.
To ina ga shi yasa ƙafafu ma suke sauri domin su iso zuwa gurin muradinsu kenan.
Ko shakka babu, domin zuciya ke ba wa ƙafafu umarni, musamman ma akan abin da take so.
To idan haka ne, wa ya ba idanu umarnin da suke sauri domin buɗewa su kalli kyakkyawan fuska?
Wannan kuma sai ka tambayi ƙwaƙwalwa, domin ita ta san abin da ya dace da ita.
To ai ko in dai haka ne, na daɗe ina wannan tambayar, amma ko da yaushe amsa ɗaya nake samu. Bai wuce muradin da ƙwaƙwalwa da kuma tunaninta yake bata ko da yaushe shine son abin da take so. To amma sai dai ni ma ina da tambaya.
Mece ce tambayarka? Tabbas farar zuciya za ta baka amsa.
Tambayar kawai ita ce, menene wannan farar zuciyar take so?
Zuciya babu abin da take so fiye da abin da ke tsaye a gabanta yanzu.
To tabbas idan dai haka ne, ta cinka abin da ita ma wata zuciyar take so.
Me kake so kuwa?
A duniya kan babu abin da take so kamar farar zuciyar nan da ta saba yi ma sallama da kuma neman aminci a koda wane lokaci. Na tabbata idan za ki faɗi, za ki iya faɗin ma al'umma amincin Allah ya tabbata a gare ki a daidai wannan lokaci. Da fatan kin yini cikin ƙoshin lafiya. Kawai wannan farar zuciyar ta zo ne ta ga yaya abin da take so kuma take muradi ya yini cikin ƙoshin lafiya, sannan ko za ta koma ta samu kwanciyar hankali. Saboda haka nake neman in ce bisalam. Sai gobe.